Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Darasinmu na yau zan nuna muku yadda zaka dakatar da saƙon mutum ta WhatsApp, yadda ba zai dinga turo ma saƙo ba ba tare da kayi blocking ɗinsa ba. Amma kafin mu shiga cikin yadda zan koya muku gadan-gadan, ku danna mun wani guri da aka rubuta subscribe a ƙasa, sannan kuma ku danna mun ƙararrawar sanarwa. Na gode.
Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na ce, zan nuna muku yadda za ku dakatar da saƙon WhatsApp na mutum ba tare da kayi blocking ɗinsa ba. Saƙon ya daina shigowa ba tare da kuma kayi blocking ɗinsa ba. To, abu na farko da za ka yi, sai ka zo saman nan gurin. Akwai, sorry, sai ka shiga cikin WhatsApp. Kana shiga cikin WhatsApp, ga ma a cikin WhatsApp ga suna nan. Misali wannan muke so, gashi nan wannan, bari in ɗauko wannan. Misali wannan muke so matsayin dakatar da shi, saƙunansa su daina shigo mun. Sai na zo, kun gan shi, sai na zo daidai kan sunansa, sai in danne, in danna hannuna na ɗan sakan haka. Idan na danne, kun ga haka na danne, ina dannewa kun ga wasu abu sun fito a sama, ga su nan, wanda da babu su kafin na danne. Ga su nan wasu yan icons nan a nan, in kuka kula ga su nan sun fito. To, bari ku gani kafin na danne, bari ku gani. Kun ga za su ɗauke. Kun ga yanzu sun ɗauke kafin na yi kenan. Daga na danna kuma kun ga na danne hannuna haka, kun ga sun fito. Suna fitowa za ka ga gashi nan, sai ka zo ka zaɓi wannan. Ga wani hoton kamar wata speaker nan a nan sama, ma'ana za ka kashe notification ɗinsa, saƙunansa su daina damun ka. Kun ga haka, sai mu danna a kai, sai mu danna akan wannan speaker. Bayan mun danna, sai mu zo mu danna. Kun ga mun danna mute notification for, ma'ana ba wai message ɗin ne ba zai na shigowa ba, zai na shigowa, amma notifications ɗinsa da wasu abubuwa duk ba za su na damun ka na wajen shigowa ba. Kun ga haka, sai na zo nan, kun ga wannan aka ce 8 hours, ma'ana awa 8 za ka yi blocking ɗinsa. Bari, sorry, wannan 8 hours, ma'ana awa 8 za ka yi muting ɗinsa, saƙunan za su daina shigo ma suna damun ka har na tsawon awa 8. Ga shi nan kuma one week, har na tsawon sati ɗaya za su daina shigo ma. Ga wani kuma a ƙasa, shi ma shekara ɗaya shi kuma. To, wannan shine hanyar da ake bi a yi muting notification ɗin mutum, ba zai dinga damun ka ba ba tare da kuma ka yi blocking ɗinsa ba. Na gode, da fatan za ku yi subscribing channel ita. To, idan yanzu ka danna shekara ɗaya, sai bayan shekara ɗaya za ka dinga ganin notification ɗinsa. Za a ce maka misali wane ya turo ma saƙo, irin wannan shigowar saƙon, sai ka ji an ka kai shekara ɗaya, sai bayan shekara ɗaya. Amma idan kai ka je kai mai magana, zai magana za ta yi duk ba za ku ci gaba da chatting ɗinku. Amma idan ka sa shi a nan, idan ya turo saƙo ba za ka ga an ce ma wane ya turo saƙo ba, saboda ka yi muting ɗin notification ɗinsa har na tsawon shekara ɗaya. In na sati ɗaya ne haka ne, in na awa 8 ne haka ne. Amma yawanci za a gan shi akan awa 8 yake. Gashi nan daga nan misali. Amma ba wai awa 8 ɗin ba zai yi ba. Yawanci dai wannan su ne hanyoyin da ake bi wajen blocking notification, saƙuna ba za su na shigowa na mutum ba ta WhatsApp ɗinka kuma ba tare da ka yi blocking ɗinsa ba. Na gode.
Jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar da ku, sannan kuma wuraren da muka yi kuskure ku gafarce mu. Sannan kuma muna so ku dinga yi mana commenting a duk wani abu da muke wanda ba kwa jin daɗinsa, ko kuma idan kuna jin daɗinsa. Sannan kuma muna fatan ku yi subscribing channel ɗinmu, sannan kuma ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Na gode.